Alhamdulillahi rabbil alamin ala ma qad hadana wa aulana jazil ala, thumma salatu wassalamu ala alhadi wa itrati wal ali was sahbi wa man hum afdalul fudala. Khudha akhi biqabulin wad'u li fa asa yamhu biha Allahu anni dhanba wadh-dhalala, wallahi arju dawama al-intifa'i biha wa yaqbalu Allahu minni al-ilma wal amala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya bamu dama ya haɗa mu a wannan majalisi na Akademiyatu Sheikh Mahmudu Khalil Al-Husari, Jahun Bauchi, Nigeria, da muke gabatar da darussa akan mutunu tajwidi wal qira'atu ulumul Qur'an, wanda ni Abdurrahman Adamu Aliyu Jahun Bauchi, Nigeria ke gabatarwa. A wannan zama za mu karanta wannan littafi Al-kalimatu allati biha al-wajhani li Hafsin min ash-Shatibiyya, wato kalmomi da suke da fiskoki guda biyu a wajen al-Imam Hafs an Asim ibn Abi Najud al-Kufi a tariqan Shatibiyya, wanda littafi ne na Sheikh Ibn Sa'ad Ash-Shafi'i As-Sakandari. To kafin mu shiga cikin karatun kai tsaye, za mu so mu yi ta'arifin wane ne al-Imam Hafs. Shi al-Imam Hafs, kamar yanda al-Imam Shatibi a littafin Hirzil Amani Wajh Tahani al-ma'ruf bi ash-Shatibiyya fil qira'ati sab yake cewa wa Hafsun wa Hamzatu, inda ke yayi bayani yake kawo sunayen makarantan Qur'ani a gaba ɗayansu guda bakwai, sai yake cewa bil kufatil garra'i minhum thalathatun adha'u faqad da'at shadan wa qaranfula, fa amma Abu Bakr wa Asim ismuhu fa Shu'batu rawihi al-mubarriz abdala, wa dhaka ibn Ayyash Abu Bakr ar-Ridha wa Hafs wa bil itqani kana mufaddala, kaman yanda ya kawo. Sai kuma shi ma al-Imamu Ibn al-Jazari a littafin sa Taibatun Nashr fil Qira'at al-Ashr yake cewa thalathatun min kufatin fa Asimu fa anhu Shu'batun wa Hafsun qa'imu. To wannan shine Hafs an Asim ibn Abin Najud al-Kufi, kaman yanda Sheikh Mahmud Khalil al-Husari ya kawo a littafin sa Ahsanul Athar fi Tarikh al-Qurra'i al-Arba'ata Ashar, ya kawo wato ta'arifin al-Imam Hafs da kuma ɗalibansa guda biyu, al-Imamu Asim kai da ɗalibansa guda biyu Hafs da kuma abin da ya shafi Abubakar Shu'ba ibn Ayyashin. Ya kawo bayanai dalla-dalla akan abin da ya shafe su. To shine yake cewa malamai sai suka ce an ce Hafs, Malam Hafs ɗalibi ne na Asim. Asim yana garin Kufa. Al-Imamu Asim ibn Abin Najudi tabi'i ne. Ya karɓi karatunsa daga Abi Abdurrahman Habibu Sulami da Abi Zarrin Ali Azir ibn Hubaish. Ya bar duniya hijira tana 127. Mafiya shaharar riwayoyinsa akwai Abubakar Shu'ba ibn Ayyash da kuma Hafs ibn Sulaiman. To sai malamai suka ce yana da kyau mu san menene bambanci tsakanin ƙira'a da riwaya da kuma tsariƙa da kuma fiskokin riwaya da kuma diraya. Sai ke cewa an ce alƙira'atu kulla khilafin nusiba li imamin min al-a'immati al-ashara, dukkan wata saɓani da aka jingina zuwa ga ɗaya daga cikin makarantar nan guda 10. Yuqalu qira'atu Ibn Kathir, qira'atu Abu Amr al-Basri, qira'atu Asim, qira'atu Hamza, shine ake cewa qira'a. Riwaya kuma duk abin da aka nasaba zuwa ga rawi anil imami walau bi wasita, ana ce masa misali riwayatu Hafs an Asim, riwayatu Shu'ba an Asim, riwayatu Khalaf an Hamza, riwayatu Khalladin an Hamza. Sai kuma tariqa kullu ma nusiba lil akhidhi an rawi wa in safula, duka abinda aka nasaba zuwa ga wanda ya karbo daga rawi ko da yayi ƙasa. Misali tariqu Ubayd ibn Sabah an Hafsin da haka wa haka da irin su tariqan Yusuf al-Azraq, irin su Asfahani da dai sauransu. Sai aka ce wajihin riwaya kuma shine abin da aka nakalto daga malamai da sanadi ingantacciya kai tsaye zuwa ga fiyayyen halitta baban Alƙasim Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai kuma wajhu diraya huwa ibaratun anil qiyasi al-ilmi wal ijtihadul ulama, kamar yadda ya kawo. Sai kuma malamai suka kawo abin da ya shafi wato a can na abin da ya shafi nasaba da tsari na karatun shi Hafs har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hafs ibn Sulaiman ibn al-Mughira, Abubakar Shuba ibn Ayyash. Hafs an haife shi Ya bar duniya hijira tana 180. Abubakar Shuba ibn Ayyash ya bar duniya hijira tana 194. Sai Abu Muhammad Ubaid ibn Sabah, ɗariƙan Hafs kenan. Sai kuma ɗariƙan Shuba akwai Amr ibn Sabah, akwai Abul Abbas Ahmad ibn Sahal ibn Al-Firuz Al-Ashnani, akwai Abu Ja'far Ahmad ibn Muhammad ibn Humaid Al-Fil Al-Baghdadi, akwai Abul Hasan Zar'an Al-Baghdadi Zur'an, akwai kuma Muhammad ibn Salih ibn Abi Dawud Abul Hasan Al-Asha Al-Hashimi Al-Basri, akwai Abdul Wahid ibn Abi Hashim Al-Baghdadi Abu Tahir, akwai Abu Amr Dani wanda ya rubuta littafi At-Taysir fil Qira'at Sab, wanda ya bar duniya hijira tana 444. A littafinsa At-Taysir yake cewa al-Imam Shatibi ya ce wa fi yusri hatta yasiru rumtu ikhtisarahu fa ajnat bi'auni llahi minhu mu'ammala wa alfafuha zadat bi nashri fawaidin falaffat haya'an wajhaha an tufaddala. Yace akwai Abu Dawud Suleiman ibn Naja, akwai Abul Hasan ibn Huzail, sai kuma shi al-Imam Shatibi, wanda wannan in ka san wannan shine tsarin channel na abun da ya shafi chain na tsari daki bayan daki har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na riwayan Hafs an Asim. Sai kuma shi da suka kawo suka ce aqra as-sahaba ridwanullahi alaihim adadan kabiran min at-tabi'in, fa mathalan aqra Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu Aba Abdurrahman as-Sulami, wa aqra Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu Zir ibn Hubaysh, wa qara Asim ibn Abi Najudi ala hadain at-tabi'ain, fa ilayka qira'atuhu qira'a Abu Bakar Asim ibn Abi Najudi al-Asadi al-Kufi al-Hannat, wanda ya bar duniya hijira tana 128 taqriban qari. To sai shi kuma al-Imam Shatibi. Shi al-Imam Shatibi shine Abu Muhammad Al-Qasim ibn Firu ibn Bahdala ibn Abi Najudi, yake cewa Abu Muhammad Al-Qasim ibn Firu ibn Khalaf ibn Ahmad ar-Ru'aini ad-Darir al-Andalusi ash-Shatibi, wanda aka haife shi hijira tana 538, ya bar duniya hijira tana 590, wanda shine al-Imam Shatibi. Shi al-Imam Shatibi ya bar duniya hijira tana 590. Ya rubuta wannan littafi mai suna wato Hirzil Amani wa Wajhat Tahani, kamar yadda yake cewa wa sammaituha Hirzal Amani tayammunan wa Wajhat Tahani sa'nihi mutaqabbila. To shine al-Imam Shatibi. To yanzu abinda malam zai kawo mana anan, zai kawo mana wasu kalmomi ne wato da suke da fiskoki guda biyu a wajen Hafs an Asim a tsariƙan Shatibiyya. Sai ke cewa arsala ilayya akhi al-habib ad-doktor al-mutafanninu Sa'id Jum'a Abdul Al waraqatan biha al-kalimat allati biha al-wajhan li Hafs min طريق الشاطبية، ثم طلب مني محسنا الظن نظمها بوصفها فائدة لطلبة العلم، فلم يسعني إلا امتثال أمره والعمل بإشارته، وإن كان قد استسمن ذا ورم، وتلك عادة أهل الكرم، فنظمتها رجزا فقلت. To sai ya nazamin littafin, sai ya ce to ga baitukan kamar haka. Yake cewa qala ibn Sa'ad ash-Shafi'i as-Sakandari yarju nawal al-wahib al-muqtadari. Yake cewa Ibn Sa'ad ash-Shafi'i as-Sakandari, wanda ke fatan samun lada mai gwaggwaban lada daga wajen Allah maɗaukakin sarki mai kyauta makowa, al-muqtadari, mai iko da kowa, musalliyan ala nabi wal ali ma atla'a rabbi fi sama'i al-anjuma. Yace sallah da salati akan fiyayyen halitta baban Alqasim Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wal ali da iyalai, ma atla'a rabbi fi sama'il anjuma. Yace matuƙar an ma atla'a rabbi fi sama'i al anjuma. Yace dunakum urjuzatan muharrara mujazatan qasiratan mukhtasara. Yake cewa ga wata mujaza can da zai kawo takaitacciya da ya tace ta, wanda zai yi bayani akan abin da ya shafi fiskoki guda biyu na riwayan Hafsu daga wajen malam al-Imam Shatibi. Yace fi ma bihil wajhani an Hafsin ata, wanda ta zo daga wajen Hafs Kamar yadda muka yi tarjaman Hafs an Asim. Yace min hirzihim, daga littafin Hirzil Amani wa Wajhat Tahani, kamar yadda muka yi ta'arifin littafin Hirzil Amani, shine Ash-Shatibiyya. Anhu lahu qad thabata, wato daga wajensa ta tabbata. Yace khudha ukhayya bi ikhtisarin harrara li nafsihi thumma liman qad nazara. Yace ka karɓa ya kai dan uwana takaitaccen wannan abun da muka tace, li nafsihi akan kansa, summa liman qad nazara, sannan ga wanda suka yi dubi zuwa ga cikin littafi. Yake cewa al'ana Allahu musanna zakarun wa hiya adh-dhakaraini anhum harraru. Yace al'ana, al'ana da kuma Allahu musanna zakaru, wato an ambace su musanna kuma an ambata su, wahiya azzakaraini, da kuma kalman azzakaraini harrama amil unsayni an tace. Yace wajahani, suna da fiska guda biyu. Tashil, in an ce tashil shine abun da zaka yi shi baina baina, baka faɗi wancan ba, baka faɗi wannan ba, kamar yadda za mu ji a gaba irin su a jamiyun a jamiyun. Yake cewa tashilun wa maddun, da kuma madda. In an ce madda a ƙa'idan tajwidi, in an ce maddu ja shida, ko an ce maddu ja shida, ko al-ishba'u, duka ana ce musu al-madd. Yace qad ruya, an rawaito, wa qaddimil madda ada'an qad huwiya. Wa qaddimil madda, ka gabatar da madda a nan wajen da aka ambata, shine misali ko ka ce al'ana, ko ka ce Allahu, ko ka ce azzakaraini, duka wa'innan duk wanda ka ambata a ciki baka yi laifi ba, kamar yadda malam ya ambata, kuma kamar yadda za mu ƙara bayani a kayinsa dalla-dalla a cikin wannan littafi da kuma malam ya mana bayani akan abin da ya shafi wannan. Sai yake cewa a wa maddun a qad ruwiya, ya ce wa qaddim, ka gabatar, almadda ada'an qad huwiya, wato ya ce yalihi ta'amanna ishmanha wakhtalis atani bil ya'i qif wa hazfiha faqis. Sai kuma kalman qalu ya abana malaka la ta'manna, la ta'manna, la ta'manna, ko kuma kace qalu ya abana malaka la ta'manuna. Yace wakhtalis, ko kai ishmami ko kai ikhtilasi. Yace atani, sai kalman atani bil ya'i da ya'un, kif, ka tsaya. Fama atan, fama atan. Yace kif, ka tsaya, wa hasbiha, ka shafe ta, faqis, kamar yadda aka kawo ta aka yi kiyasinta. Wal ya'u fi aini shura Maryam, da kuma ya'un na ainun na suratu Shura, kaf ha ya ain, kaf ha ya ain sad, da kuma hamim ain sin qaf. Yace wasit, ka musu ja huɗu, aw ashbi, ko kuma ka masa ja shida. Yace in turid waltafhama, in ka so ka fahimta, ko kai ja huɗu ko kai ja shida. Sai kuma kalman du'fin wa da'fan, ya ce rumin iftah aw fadum. Yace kalman Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa Shayba, a cikin suratul Rum. Yace ko ka masa dhamma du'fin, ko ka ce da'fan, ko kuma ka ce du'fin duka. Yace wal fatha, da kuma fata, qaddim, ka gabatar, fil ada'i anhum lahum, a kamar inda ya zo daga asalin malamai na al'ada wanda suka nakalto wannan ilimi. Yace firqun bi alwajhani fi ra'i thumma sil muraqqiqan aw la akhi anhum nukil. Yace sai kalman firq, firqin, firqin. To wannan shi na da fiskoki guda biyu, ko kasiran tashi ko kuma ka fahama shi, kamar yadda ahkamu qira'atul Qur'anil Karim na Husari ya kawo saɓani akan abin da ya shafi wannan da kuma tarjihi da abin da ya shafi wannan. Sai ce bisadi wasinil musaytiruna ja fil waqfi wajhani salasilal hija. Yace amhumul musaytirun, ko kace amhumul musaytirun da sadun, ko amhumul musaytirun da sinun. Ya zo bil waqfi a wajen tsaya, wajhani akwai fiska biyu, salasila, ko kace salasila ko kuma salasil alhija. Yace wal ismu wajhani ibtida'an hamzatun Yace bi'salismul fusuqu, ko kuma kace alismul fusuqu, duka wajhani na da fiska guda biyu. Ibtida'an hamzatun, idan naka fara da hamza, au kasri lamin fi ibtida qad asbatu, ko kai kasra malamin inda ka fara ya tabbata. Yace wa fi ibtida'i Imrana ba'da al-Baqara, da kuma fara da Imrana a suratu Ali Imrana bayan Baqara. Misali alif lam mim, idan da ka hada da Allahu, wannan shi ma zaka iya hadawa, yana da fiska guda biyu, ko ka ce alif lam mim Allahu, ko kuma ka hada alif lam mim Allahu, duka duk wanda kai yayi. Yace ma in tasil miman biha qad sattara. Yace fil mimi wajhani bi qasrin indahum aw ashbi al madda kadha jaa lahum. Yace a wajen mimun na da fiska guda biyu, kai kasra a wajen su ko ka cika madda kaman yanda ya zo. Yace misrun wa qitrun raqqaqu wa fakhamu waqfan bi wajhaini lahum qad alimu. Yace misr, kalman misr da kuma kalman qit'u, a qitrun, duka suna da fiska guda biyu, ko ka musu tarqiqi ko ka yi tafkhimi. Misr, qitr, misr, qitr. Yace waqfan bi wajhaini, idan da ka tsaya da fiska guda biyu, lahum qad alimu, a tare da su an sani. Yace lakinna dhat tafkhima fi Misra rajah. Yace amma a kalmar Misra an rajaha cewa tafkhimi za a, kamar yadda Mahmudu Khalil al-Husari ka a littafin sa Ahkamu Qira'atil Qur'an al-Karim ya ce wadiddu fi qatrin akhi qad ittada. Yace amma kishiyantan haka a kalmar qitr, ya kai dan uwa, shi yafi fitowa fili. Da kuma kalmar maliya halaka, lahu alwajhani na da fiska guda biyu, ma aghna anni maliya halaka, kuma aghna anni maliya halaka anni. Saktu, ko kai saktu, in an ce saktu shine sakatatan latifatan biduni tanaffus, ba tare da numfashi ba. Fa waslin, ko kasadar, mithla lamfali, misalin suratul Anfali iktufi. Yace misalin na Anfal shine inna Allaha bi kulli shay'in alim, shine ka tsaya kai alqatu kenan. Inna Allaha bi kulli shay'in alimun bara'atun min Allah. Inna Allaha bi kulli shay'in alim bara'atun min Allah. To wannan shine. Sai ya ce bi awwali taubati ma'a waqfin ana wa huwa alladhi bihi alwujuhu i'tina. Yace shine farkon tauba da waƙafi aka kiyaye, shine abin da yake wajibi da aka kiyaye shi. Yace yassir yasrin wa nuzrin qaddimi tarqiqa ma wallaili idha yasr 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 yasr. To ka gabatar da siran tashi ma asrin wa nakhluqukum, da kuma kalmar nakhluqukum shi ma na da fiska guda biyu, alam nakhluqukum, alam nakhluqukum. Yace idghamuha, a mata idgami kamil, thumma naqis, kamata idghamu kamil ko kamata idghamu naqis. Wa qaddimil kamila wa huwa al khalis, amma ka gabatar da al idghamul kamil, alam nakhluqukum, shi yafi tacewa. Wa fil khitami ahmadullah ala ma manna min in'amihi tafaddula. Yace da ƙarshe ina godiya ma Allah maɗaukakin sarki da ya ni'ima a tattare da ni na ni'imomi na abin da ya shafi falala da kuma yin wannan aiki. Summa salatu wassalamu sarmadi ala nabiyil Mustafa Muhammadi, kamar yadda ya kawo. Idan muka koma muka ɗan leƙa wannan littafi a Taisirar Rahman fi Tajwidil Qur'an na Ad-Doktora Sa'ad Abdulhamid, ta kawo bayanai akan abin da ya shafi wa'innan ɗariƙoƙi gaba ɗaya, irin su ɗariƙan fail da ta kawo abin da ya shafi madda, maddul munfasil ana masa ja biyu, maddul wajib ana masa ja huɗu, irin su yabsutu, irin su basta a suratul Araf, irin su almusaitirun, duka ta kawo abin da ya shafi wanda kuma lasta alaihim bi musaitir, shi sadun kadai ake masa, ba a ce lasta alaihim bi musaitir, da kuma wajibcin cika madda shida a zakaraini a suratul An'am, da kuma aya ta 143 da 144, da kuma al'ana a suratu Yunus aya ta 51, da kuma aya ta 91, da Allahu a suratu Yunus aya ta 59, da Annaml su aya ta 59 shi ma, da ko barin yin saktu a kalman iwaja, da kuma marqadina, qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha, Da barin yin sakto a wajen, da kuma qila man raq, shi ma dai a ce qila man raq, da kuma kalla barrana, da kuma wajibcin ayi kasru ma ainun na kaf ha ya ain sad, a masa jabi ain jabi. Sai kuma ayi hazafin ya'un na fama atani Allah, inda a tsaya sai a ce fama atan, inda a tsaya, da kuma hazafin alif salasila waqafan aidan, da kuma wajibcin yin ishmami mata amanna qalu ya abana ma laka la ta'manna, da kuma wajibcin idgami ma yalhadh dhalika, da kuma wajibcin idgami ma irkam ma'ana wala takun ma'al kafirin, da kuma wajibcin izhari ma yasin wal qur'an, da kuma nun wal kalami, da kuma wajibcin fata mabadun na kalman da'fin a wajaje guda uku a suratul rum, da kuma wajibcin tafhimi na firqin. Wannan tariqan fail kenan. Sai kuma tariqu Ibnu Zar'an, shi ma ta kawo su gaba ɗaya kamar yadda yake cikin wannan littafi na Taysirur Rahman fi Tajwidil Qur'an, tun daga shafi na 212 har zuwa shafi na 100, har zuwa shafi na 214 zuwa 215, ta kawo abin da ya shafi table na abin da ya shafi yadda za ka fahimci wa'innan fiskoki gaba ɗaya. Don haka lallai yana da kyau a matsayinka na ɗalibin Ƙur'ani ka koma ka koyi wa'innan ababe, ka kuma duba su dalla-dalla, kamar yadda shi ma a Sheikh Mahmudu Khalil Al-Husari a littafin sa Ahkamu Qira'atul Qur'anil Karim ya kawo a shafi na 275 ma tulzimu ma'rifatahu min madhhabi Hafsin, abin da yake lizimta wajibi ka san su a abin da ya shafi riwayan Hafs an Asim ibn Bahdala ibn Abin Najudi al-Kufi. Haka lallai yana da kyau mu koma mu kwaikwayi wa'innan ababe, saboda sanin su zai ƙara sa mu tabbatu akan a itƙani na abin da ya shafi ilimi da kuma sanin ƙa'idodi na abin da ya shafi wannan karatu ɗin dalla-dalla, kuma hakan zai taimake mu sosai. Kamar yadda ya sake kawo wani malahu wa jahani inda Hafsin min ash-Shatibiyya wal muqaddamu ada'an fihi ma inda al-muhaqqiqin, ya ce ilayka khalili khulfa Hafsin mukarrama an ash-Shatibi al-habri thumma al-muqaddama. الله سهل أو فأبدل ومده مع الذكرين الآن مدا فقدما تأمننا أشمم وأخفي وقدما ذا الإشمام آتاني بنمل ورسما بحسب والإثبات المقدم واقفا وضعف بروم ضم والفتح قدما وصين المسيطرون قدم صادها الاسم والاسم البدء للكل فافهما وأشبع ووسط عين شورى ومريم وقدم إشباع الفواته فاعلما وفرق بتفخيم وترقيق بترقيق نتلها وقدم ترقيق ومصر ففخما مع القطر وقفا والمرقق أخرا سلاسل إثبات وحذف به سما وأول إمران افتحا ميمها ومد وقصر ماليه بسكت مقدما عليم وقل في عليم مع براءة تاليا بسكت ووصل أو بوقف وقدما ونخلقكم إدغامها كاملا فصح ويسر ونذر وقفا ففخم لتغنما وتم نظامي حamidan wa musalliyan wa arju ilahi al'afwa dauman muna'ama. Wannan shi ma baitutuka ne makamancin wannan aka abin da ya shafi wannan abin da ya shafi wato malahu wa jahani a inda Hafsin min tariqi ash-Shatibiyya Abu Muhammad Al-Qasim ibn Fir ibn Khalaf ibn Ahmad ar-Ru'aini ad-Darir al-Andalusi ash-Shatibi. Wannan shine ƙarshen wa'innan baitutuka. Wa akhiru da'wana bi tawfiqi rabbina anil hamdulillahi alladhi wahdahu ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.